أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon masu girma, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanmu da sake barkanmu da haɗuwa da ku a cikin shiri na musamman wanda zai zo muku daga nan tashar Alwilaya TV Hausa akan wulada ta Ali Akbar alaihi salatu wassalam. Da fatan za a gyara zama a kasance a cikin shirin. Kafin nan, akramakallahu, a cikin shirin muna tare da Sheikh Ammar Saleh. Mala, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To jama'a masu girma, masu kallon masu girma, da fatan za a gyara zama insha Allah a kasance tare mu a cikin shirin. Akramakallahu, bismillah.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku sallama da isowa ko da haɗuwa da mu a cikin wannan shiri na musamman, kamar yadda malam ya faɗa, na taya murna da farin ciki da maulidi na haihuwar wannan babban gwarzo, babban jika na gidan Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wato ɗa na farko na Imam Hussein alaihi salatu wassalam. A wata ruwayar, yau ne rana ta 11 ga watan Sha'aban. Allah subhanahu wata'ala ya azurta wannan gida na wahayi da irin wannan babbar kyauta wacce babu irinta. Don haka muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu gaba ɗaya, ya kuma azurta mu a kasancewa tare da su a duniya da kuma ceton su gobe kiyama, albarkacin su alaihi salatu wassalam.
To akramakallahu, kamar yadda muka sani ne da masu kallon mu gaba ɗaya cewa ita wannan tashar Wilaya TV Hausa wato takan gabatar da shirye-shirye akan abin da ya shafi irin waɗannan munasabobi ɗin, imma na farin ciki ne ko na baƙin ciki. To alhamdulillahi, a cikin wannan watan muna da su wanda suke na farin ciki, tunda kamar yanzu dai muna zaune ne wanda za ku yi magana akan abin da ya shafi ita wilaya ta Ali Akbar alaihi salatu wassalam. To yana da kyau, tunda dai dama muna yi ne don neman lada da kuma wato ƙara neman kusanci ga Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da kuma sanin su da kuma isar da wato ƙara yin bayani ga al'umma cewa su wane ne Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Za mu so mu ji ɗan kaɗan daga cikin tarihi a taƙaice na cewa yaya nasabarsa take, waye babansa, waye mahaifiyarsa, abin da ya kama da haka, abin da ya sauƙaƙa.
To, bismillahir rahmanir rahim. To, kamar yadda kowa ya sani cewar shi ɗan adam a tashin farko akan san shi ne ta hanyar iyayensa da kuma kakanninsa da ma danginsa gaba ɗaya. Saboda haka lokacin da muka zo muka ce Aliyul Akbar alaihi salatu wassalam, kai tsaye sai mu ce da al'ummar musulmi ɗa ne na Imam Hussein alaihi salatu wassalam. To tun daga nan in dai aka ce ɗa ne na Imam Husaini, wato jika na kai tsaye na Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha, 'yar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a wani lokacin in ka faɗi haka ka shafa fatiha ka tashi, to ka gama bayanin wane ne Aliyul Akbar. Saboda me? Saboda akalla ka san su wane ne iyayensa, su wane ne kakanninsa, wace irin tarbiyya ya samu, wanne irin hali ya koya. Daga in aka ce Imam Husaini magana ta ƙare. To da yake kuma shi ɗan adam ɓangare biyu yake da shi, wataƙila ya wadatu daga ɓangaren Imam Hussein alaihi salatu wassalam da Sayyida alaihi salatu wassalam da kuma manzo da Amirul Mu'minina. Amma sai mu koma ta ɓangaren mahaifiyarsa, tunda dai an san dole ɗan adam yana da ɓangare biyu, kamar yadda muka ce ɓangaren mahaifi da kuma ɓangaren mahaifiya. To wace ce mahaifiyar shi Aliyul Akbar alaihi salatu wassalam? Ana cewa ita ce Sayyidatuna Laila. Ita Sayyidatuna Laila ita ma tana da tarihi, kuma ta fito daga gida mai nasaba mai girma, wanda har ta kai ga farko dai ita ce Laila bintu Murra ibn Urwa bin Mas'ud Thaqafi. To daga nan in muka zo iya guda biyun nan, daga Murra da Urwa da kuma Mas'ud Thaqafi. Wane ne Mas'ud Thaqafi? Mas'ud Thaqafi, al'ummar musulmi su sani, yana daga cikin ɗaya daga biyun da lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka aiko shi, su suke riƙe da Haimana, wato jagoranci na Ƙuraishawa gaba ɗaya da kuma Ka'aba. Wato yana ɗaya daga cikin biyun da har Ƙuraishawa suke cewa wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Wato me yasa Allah bai saukar da inda annabcin ne misali ya saukar daga ɗaya daga cikin waɗannan manya-manyan mazajen gwaraza? To ana cewa shi Mas'udu Sakafi shine ɗaya daga cikin mazajen da Qurayshawa suke ganin ya cancanci saboda jagorancinsa da taimakon jama'a da kula da Ka'aba da sauransu. To wannan shine jika na ɓangaren mahaifiya, wato ita Laila mahaifiyar Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam.
Wannan shine kakansa.
Wannan shine kakansa. To kaga idan muka dawo wajen mahaifi gashi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan muka komo wajen mahaifiya gashi hatta su Qurayshawa tun a lokacin suna ganin cewar sun gamsu, wato saboda dattakonsa da kula da al'umma da taimakonsu da kula da Ka'aba da kyaututtuka da sauransu, sun gamsu da Allah ya aiko shi da cikin sauƙi za su karɓa. To kaga alhamdulillah ta ɓangare biyu duka in aka ce maka Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam, to baka da buƙatar wani dogon bayani, wato ka san daraja da kima da mutunci da kamala ta ƙare a wannan gurin. To amma dangane da ranar haihuwar shi Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka faɗa, shine ɗa na farko daga Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Duk da cewar akwai ruwayoyi waɗanda suke nuna cewa a'a, Imam Ali Zainul Abidin alaihi salatu wassalam shine ɗa na farko. To da dalilai su waɗancan suna ganin cewar a'a, ai mahaifiyar Imam Zainul Abidin alaihi salatu wassalam an fara aurata ne tun lokacin khalifancin khalifa na biyu, wato lokacin da aka je yaƙi aka yaƙo aka ciwo garuruwansu na su Rom da sauransu, a lokacin ne aka aure ta mahaifiyar Imam Zainul Abidin. Saboda haka ita kuma Laila daga baya ne ma sai ma lokacin khalifancin Usman sannan Imam al-Husain alaihi salatu wassalam ya aure ta. To ya za a ce an fara auren mahaifiyar Imam na Zainul Abidin alaihi salatu wassalam da shekaru, sannan daga baya kuma aka auri Sayyidatuna Laila, a ce kuma ɗanta shine farko?
Wato shine dalilin da
shine babba. Wannan dalilin suka kawo. To amma sai ya zama kuma dalili na kai tsaye daga shi Imam na Zainul Abidin alaihi salatu wassalam ya nuna. Aha, dalilin su na biyu shine akwai magana ta Imam Hussein alaihi salatu wassalam lokacin a filin Karbala da Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam zai fita fafatawa, sai ya zama Imam Hussein na magana da Allah subhanahu wataala yana cewa Allah ka shaida cewar wanda ya fi kowa a duniya kama da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a fuska da kuma halayya da magana furici da kuma siffa da halaye da komai da komai shine Aliyu Akbar. To a lokacin sai Imam Hussein yake kiransa da suna Gulam. To sai suke cewa a wannan lokacin Imamu na Zainul Abidin yana da shekara 23 a lokacin Karbala, amma shi Aliyu Akbar tunda Imam Hussein ya ce Gulam, to wannan yana nuna cewar bai kai shekara 20 ba. Saboda Larabawa fusaha da suke magana, idan har kaji sun ce Gulam, to suna nufin ƙasa da shekara 20 ne. So wannan dalilin sai dalilai guda biyu su masu cewa Imamu na Zainul Abidin ne shine babba sai suka kafa dalili da wannan cewa a lokacin da ake Karbala Imamu na Zainul Abidin yana da shekara 20 har da uku, har ma yana da Imamu al-Baqir, Imam Baqir har ya aka shekara 3. To amma ga Imam Hussein yana kiran Aliyu Akbar da Gulam. To sai suka ce wa'annan dalilan ya nuna cewar Imam Zainul Abidin shine babba. To amma kuma wani dalili daga bakin Imam na Zainul Abidin alaihi salatu wassalam. Aha, dalili na uku shine Imam na Zainul Abidin shine imami bayan Imam Husaini. Saboda haka sai suke cewa ya za a yi Aliyu Akbar ya cika sharuɗa duka da siffofi da komai na kamala, kuma a ce shine babba, a ce ba shine imami ba.
Wato sun ɗauka cewa duk inda girma na shekaru
girma shine imamanci. To sai ya zama masu kafa dalili suka kawo dalili na hankali da kuma maganganu da hadisai na shi Imamu na Zainul Abidin da kansa a lokacin da aka je filin, aka je Sham da su bayan an bar Karbala, lokacin da Yazidu la'anatullahi alaihi yake magana da shi cewar da suka ganshi aka ganshi baya da lafiya an zo da shi, sai suke cewa ba an kashe wannan dan ba, ai mun riga mun kashe 'ya'yan Husaini, yanzu ba saura, ba an ce an kashe Ali dan Husaini ba. A lokacin sai shi Imam Ali Zainul Abidin ne sai ya ce a'a, in ina da dan uwa Yayana, akhun li akbar, wato ina da ɗan uwa yayana shine kuka kashe shi. To kaga Imamu na Zainul Abidin da bakinsa a fadar
Yazidu.
Sham, fadar Yazidu, yana itirafi da cewa Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam shine sama da shi.
Shine yayansa.
Shine yayansa. To kaga dalilin wa za mu karɓa? Imamu na Zainul Abidin ne shine masumi alaihi salatu wassalam, kuma shine dan uwansa, bayan da za a yi yana sama da shi ya dawo ya ce yana ƙasa da shi. Sannan shi ma masumi ne, baya magana ta kuskure ko ta san zuciya. Saboda haka magana ta gaskiya Aliyu Akbar shine babba. Abu na gaba shine wani dalilin da yake nuna haka, ai an yi imamai a bayan nan waɗanda suke su ne a shekaru su ne ƙasa, kuma sannan su ne suka zama imamai. A lokacin Imamu na Sadiq alaihi salatu wassalam, 'ya'yansa ai akwai ɗansa wanda ya girmi Imamu na Musa Kazim, suna ce shi Abdullahi Afta. Shi Abdullahi Afta shine a haife shine gaba da Imamu al-Kazim alaihi salatu wassalam. Saboda haka tunda shine gaba da Imamu al-Kazim, duk da haka din amma kuma sai gashi siffofi da rabo da daraja da kima ta imamanci sai ta faɗo kan Imamu al-Kazim alaihi salatu wassalam. So wayannan dalilan sai suka nuna cewa a'a, wayancan dalilan da mutane suka kawo ba sa nuna cewa lallai Aliyu al-Akbar shine ƙarami. A'a.
Kuma wato ba mulazama bace dai cewa ya zama dole cewa wanda aka fara haifa shine zai zama imami.
Yawwa.
Ba dole ba ne ya zama haka.
Babu wannan.
Sannan kuma a maganar da suka yi ta baya na dalilin cewa wacce aka fara haifa ba dole ne ita ta fara haihuwa ba.
Yawwa.
Shi ma wannan ba dalili ba ne
wacce aka fara aura ba dole ita ce za ta fara haihuwa. To wannan ma wani dalilin ne daban. To akalla dai a magana mafi inganci daga tafiyar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, daga kuma shi imamuna dan uwan Ali akbar, to shi shine babba. Saboda haka ma a shekarun haihuwa za mu ga cewar shi Ali akbar alaihi salatu wassalam bambancin lokacin haihuwarsa da na Imamu na Zainul Abidin wajen shekara 5. Saboda shi Imamu na Zainul Abidin a ruwaya ta tabbatar da cewa an haife shi ne daga wajen Ahlul Baiti a shekara ta 38 bayan hijira. Wato ya rayu da Imam Ali alaihi salatu wassalam kawai shekara 2 ne. So amma shi Aliyu Akbar sai ruwayoyin Ahlul Baiti suke tabbatar da cewa an haife shi ne a shekara ta 32. To kaga shekara 5 ko 6 tsakaninsa da shi amma haihuwa din. Saboda haka an haifi Imam Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam a ranar 11 ga wannan wata na Sha'ban mai albarka na shekara ta 23 bayan hijira, 33 bayan hijira. To ko ba a ce komai ba, ɗan da aka haife shi ga Imam Hussein alaihi salatu wassalam, ga irin wannan baiwar Allah Laila wacce muka faɗa cewar Qurayshawa da kansu sun gamsu da kakanninta cewa sun yarda a aiko su a matsayin annabi. To ai kaga ta kai za a san wace irin tarbiyya zai samu Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam. Ta samo asali daga wancan gidan, sannan ta zo ta zauna ƙarƙashin Imam Al-Husaini alaihi salatu wassalam da Imam Hussein da Imam Hassan alaihi salatu wassalam, ta rayu a ƙarƙashin su, bal ta ma rayu a ƙarƙashin ma shugabancin Imamuna Ali alaihi salatu wassalam wajen shekaru nawa. So wannan ita ce wacce ta zama ita ce mahaifiya ga Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam. Saboda haka kaga irin tarbiyyar da zai samu. Sannan bayan haka ya zama ya taso ya samu kamar shekaru 7 a ƙarƙashin kulawar Imamuna Ali alaihi salatu wassalam, Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam. Sannan bayan nan ya zo ya rayu bayan shahadar Imamuna Ali alaihi salatu wassalam, ya zo ya rayu ƙarƙashin imamanci da kulawar Imamun Al-Hassan alaihi salatu wassalam wajen takriban shekaru 15, 17 ya rayu da Imamun Al-Hassan alaihi salatu wassalam. To kaga duk wani abu na cika da tarbiyya da sanin ya kamata da kamala da ilimi, to ya riga ya gama kwasarsu a irin wannan shekarun da ya kai irin shekaru kusan 17 ko 15. So daga bayan shahadar Imamun Hassan alaihi salatu wassalam, sai al'amari ya dawo hannun mahaifinsa kai tsaye Imamun Al-Husaini alaihi salatu wassalam, ya dawo kuma ci gaba da ƙari akan waɗancan tarbiyoyin da dama ga Imam Hassan, ga Imam Ali, ga Imam Hussein ɗin suna ci gaba da ga su Sayyida Zainab duka ana tare ana ci gaba da tarbiyyarsa. Yanzu kai tsaye ya dawo ƙarƙashin kulawar mahaifinsa Imam Al-Husaini alaihi salatu wassalam. To a irin wannan lokacin da komai ya dawo hannun Imam al-Hussein alaihi salatu wassalam.
Ƙwarai.
Sai ya zama yanzu ya fara kaiwa ƙarfi lokacin da mutum ya kai shekaru 17, kuma a irin shekarunsu, a irin jikinsu na ƙasashen Larabawa, wanda in ka ga ɗan shekara 10, 15, 13 sai ka ɗauka mutum ne ɗan shekara 20 da wani abu a ƙasashenmu.
Mm. Ƙwarai. Mm. Mm. Ƙwarai.
To lokacin da ya zama babu matsaloli a lokacin yanzu, saboda akwai tawakkufi na rikice-rikice lokacin da Imam Hassan alaihi salatu wassalam ya yi sulhu, ya karɓi sulhu da Mu'awiya, sai ya zama a lokacin Imam Hassan ya ɗoro akan waɗannan sharuɗa, Imam Hussein ya ɗoro akan waɗannan sharuɗan bayan shahadar Imam Hassan alaihi salatu wassalam.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To sun samu damar ci gaba da karɓar ilimomi da tarbiyya da tabligat da komai da komai.
Mm. Mm.
Wane ne ke kulawa ke na kusa da Imam Hussein alaihi salatu wassalam? Shine Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam. Duba da cewa shine babba a cikin 'ya'yan, sannan kuma duk wasu siffofi da Imam yake faɗa cewar babu wanda ya haɗa siffofi na shaja'a da na gwarzantaka da na ilimi da na iya magana da siffa da halitta ma ga manzo sallallahu alaihi wa sallam irin shi Aliyu Akbar.
Ƙwarai. Mm. Mm. Mm.
To duk wanda aka ce maka ya haɗo siffofi na manzo sallallahu alaihi wa sallam, hatta irin maganarsa, to kai ka san babu wani guri da zaka samu naƙasu a tare da shi.
Alaihi wa alihi wasallam. Ƙwarai.
Saboda haka Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam shine wannan da ya haɗo waɗannan siffofin, sannan kuma ya zama yanzu shekara 10 da Imam Hussein alaihi salatu wassalam yayi yana gefen Imam Hussein alaihi salatu wassalam, yana taya shi duk abubuwan da ake. Balma an ce yawancin abubuwa in ba su shafi garin Madina ba, kamar wasu aikace aikace ko aike da Imam Hussein yake yi, ko wasu hadaya da ake turawa gurare, ko wasu abubuwa, shine gwarzon da Imam Hussein alaihi salatu wassalam yake tura shi da waɗannan al'amura ɗin.
Mm.
Wato kusan shi ke gudanar da abubuwan da ya kamata Imam Husaini ya fita wajen gari ya je dinga gudanar da su. Saboda haka Aliyu Akbar ya kai gwarzon da duk inda ake tunkara babu tsoro babu shakka za a tura shi ya kuma je ya isar da saƙon mahaifinsa, saƙon musulunci, saƙon al'umma, ya je ya kai shi lami lafiya ya dawo. So hakanan aka ci gaba da zama har ta kai ga lokacin da abubuwa suka fara taɓarɓarewa. Wato dama dai mun sani tun lokacin sulhun da aka yi din da Imam Hassan, wai shi Mu'awiya ba wai ya yarda ne har ga Allah ya yi imani da cewa shi mumini ne zai kiyaye waɗannan sharuɗan ba.
Mm. Na'am.
Dama mun riga mun sani. To amma dai tun da mutum ne wanda yake ya iya nifaƙa, ya iya makirci, shi Mu'awiya ɗin kenan, ya iya nukurkushe abu ta ƙarƙashin ƙasa.
Mm. Mm. Na'am.
So a lokacin farko-farkon imamancin Imam Hussein alaihi salatu wassalam bayan shahadar Imam Hassan, abubuwansa ba su fito fili ba ga al'umma. Amma shi Imam Hussein ya riga ya sani yana da alaƙa da sama. Amma yanzu Imam Hussein zai fito ne kai tsaye ga sulhu da ɗan uwansa Imam Hassan yayi da wannan shugaban Mu'awiya, kaga sai a ce shine yake da wato baya son zaman lafiya a cikin al'ummar musulmi, shine yake ƙoƙarin tada fitina tun daga sharuɗa a rubuce da sa hannun kowa.
Mm. Mm. Na'am. Haka za a ce. Mm.
To amma sai Imam Hussein ya bari har shekara 10 sai da abin ya bayyana, ya fito fili, a al'umma suka fara gani, ta kai ga Mu'awiya ya fara ci gaba da abubuwansa na fasadi da danniya da kuma sayan mutane da dukiyoyi a kan su ci gaba da tawaye wa Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Ƙwarai. Mm. Mm.
Wannan abin sai da ya ci gaba da bayyana wa mutane a fili, ya fito fili, kowa ya gani kiri-kiri. A lokacin ne Imam Hussein alaihi salatu wassalam yana ta ci gaba shi kuma da harkokinsa na kula da al'ummar da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya bar masa ta hannun mahaifinsa da kuma dan uwansa.
Mm.
Shi wannan ita ce mas'uliyarsa.
Ƙwarai.
So wannan tsayuwar wannan addinin da al'umma ta tafi daidai rayuwarta, sun da su ba wai abin da ya shafi lahira kawai shine a hannunsu ba, a'a, duniyar al'umma, rayuwarsu, harkar tattalin arzikinsu, harkar kiyaye su, mutuncinsu da duk abin da kasance da addininsu yana hannun Imami alaihi salatu wassalam.
Mm.
Saboda haka Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya ci gaba da kula da lamarin al'umma har zuwa lokacin da Mu'awiya ya fito fili ya bayyana cewa waɗannan sharuɗa ɗin gaba ɗayansu da suka yi a rubuce da Imam Hassan da komai da komai, ya riga ya mai da su ƙarƙashin ƙafarsa, ya take su.
Mm. Mm. Wato ba zai ƙara yin la'akari da su ba. Tunda dama dai baya kiyaye su. Baya kiyaye su, kuma yanzu ya fito ya bayyana cewa yanzu Ta riga ta ƙare, ba zai ci gaba da kiyayewa ba.
Yawwa, to kaga kamar yadda kuka faɗa, da a ɓoye yake yi, yana yin abubuwansa a ɓoye, har ma wayanda yake saya ɗin yake mai da su a ɓangaren sa, dukiyoyi yake tura musu a ɓoye. To yanzu da ya kai ma ganin yanzu ya mulkinsa ya kafu sosai, yanzu an ce a lokacin ya kai shekara sama da 20 yana gwamna a Sham, an ba shi dama, kalifofin baya sun ba shi dama, yanzu ya kafu, ya sayi mutane da kuɗaɗe. Malaman fada, wasu daga cikin sahabbai wayanda suke sun canja bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam, sun koma bayan sa, ya ci gaba da ba su kuɗi, ana ƙirƙirar hadisai na ƙarya a wannan lokacin. So sai ya ga yanzu ya ci gaba da yaɗa an gizansu, ya ɗaga darajojin waɗanda yake so ya ɗaga saboda su zama wasila ta ɗaga tasa daraja da danginsa. Ba wai hadafi wa'ancan mutanen da yake so su ba ne, a'a, hadafi shine idan ya ɗago su, to daga nan shi ma sun zama tsani da shi ma yanzu ya samu shar'iyya a wajen al'umma cewa yanzu shi fa shine a khalifa kamar yadda suke cewa na gaskiya. Saboda me? Yanzu ga suwana da suwana da suwana ma suna tare da shi, ga suwana da suwane a darajojinsu an zo ana daidaita darajojin sauran wasu daga cikin sahabbai tare da Ahlul Baiti ko tare da Amirul Mu'minina, har ma ta kai ga an fara kuma ɗaga darajojin wasu fiye da ta Amirul Mu'minina alaihi salatu wassalam. Bal lokacin da abin yayi nisa ne ma sai aka gama yanzu amma fara yaɗa wa mutane cewar kai, Amirul Mu'minina ma bayi da wata kima da ta kamata a ce ma za ma a bi shi. Har wannan ne ya kai ga yankunan Sham suka fara tsinuwa da kuma la'ana. To saboda isha'at da ƙarairayi da hadisan ƙarya da labarurruka ƙirƙirarru ne da aka yi ta yaɗawa, su Mu'awiya suka yi ta biyan kuɗi ana yaɗawa ne ya kai ga al'ummar haka. Saboda duk abin da aka yi shekara da shekaru ana yaɗawa, ana maimaitawa, wani lokacin al'umma tunda ba yawo suke ba, ba sa zuwa eriyoyin, ba su san hakikanin ahlul baitin ba, nan kuma area Sham ba nan ne mazaunin Ahlul Bait ba. Saboda haka su kuma su Mu'awiya su ne suke nan gurin, su suke mulki, su suke raba dukiyoyi, su suke raba komai kuma da sunan addini. Saboda haka sai abin ya shiga al'umma, suka fara yadda cewar lallai haka abin yake. To a gurguje dai, Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam ya zama tare da mahaifinsa wajen kiyaye waɗannan sharuɗa ɗin da aka kafa.
Mahaifinsa, na'am.
To amma lokacin da mahaifinsa ya ja layi cewar to daga yanzu fa shikenan, magana ta ƙare, za mu fito mu nuna wa duniya. Dama shi Allah subhanahu wataala da su da Allah su ma'asumai alaihi sun riga sun san su wane ne, sun san zahirin da baɗinin waɗannan Banu Umayya din. Amma tunda mutane ban sani ba, kamar yadda muka faɗa a baya, dole sai an bi su a hankali, an tona su cikin dubara, sharrun su ya fito fili, al'umma sun gane su.
Ƙwarai.
So haka nan aka ci gaba da tafiya. Lokacin da abu ya canja, wasiƙun nan suka fara zuwa daga Kufa da su Basra da sauransu akan cewar suna gayyatar Imam Hassan, Imam Hussein alaihi salatu wassalam cewa ya tafi kamar yadda aka sani. So ai a matakin farko da wasiƙun suka fara zuwa, ai Imam Hussein bai yi shirin tafiya din ba, saboda alƙadarin bai riga ya cika ba. Gwamnoni ne na eriyoyin Kufa din da eriyoyin Basra na su Mu'awiya, su ne su ma can suka ci gaba da fasadi. Akwai sauran tsofaffin sahabbai waɗanda suka daɗe suna nan suna rayuwa a Kufa da Basra. Su sun rayu da manzo, sun rayu da su Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam, musamman a Kufa din. Sun san yadda addini, hakikanin addini yake, sun san yadda Amirul Mu'minin ya tafi da gwamnatinsa ta adalci, babu bambanci tsakanin wane ko wane ko wane. A'a, bambanci shine ƙoƙarinka ko takawarka. To amma sai ya zama yanzu gwamnonin da aka kawo musu sun ci gaba da batsala da fasadi da zalunci, da duk wani wanda aka san yana ma da intima'i ga Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, za a yanke tattalin arzikinsa. Misali, in albashi kake da shi za a yanke, in wani aiki kake da shi za a yi ƙoƙari a lalata a harkar tattalin arzikinka, ma damar kana da wilaya da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. To ai wannan abin ne ya tilasta su mutanen Kufa din suka ga cewa to fa bai kamata a ce mu muna nan sahabbai, mun rayu da manzo sallallahu alaihi wasallam, mun rayu har zuwa mulkin Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam, shugabancinsa da khalifancinsa na adalci, sannan yanzu mu bari wasu lalatattu su zo su ci gaba da takura mana, suna cutar da bayi. Alhali kuma shi Imam Hussein, a Imam Ali nan yana da ɗansa yana nan a raye, kuma shine imami ma a yanzu. To me zai hana, tun da can yanzu ana ƙoƙarin takura masa a Madina ta hanyar gwamnan su Mu'awiyan a can, me zai hana mu mu gayyato shi ya dawo nan, shikenan mu goya masa baya a ci gaba da rayuwa ta addini da kuma ta duniya din kamar yadda ya kamata? So wannan dalilan ne yasa su mutanen Kufa suka fara rubuce-rubuce suna turawa Imam Hussein alaihi salatu wassalam. To amma saboda cika hujja shine bai kai ga tashin ba har sai da Mu'awiya ya zuwa na farko Zuwansa na farko na yaudara da ya zo Madina, ai bai zo da ƙarfin tuwo ba, ya zo ne da yaudara cewar ku ne manyan sahabbai, irin su Abdullahi din bin Umar, irin su Abdullahi bin Abbas, irin su Abdullahi bin Mas'ud, irin su shi Imam Husaini. Manya-manyan sahabban nan dai da suka rage sai ya tara su, yana ƙoƙarin ya ce to yanzu idan ku kuka goya baya wannan tafiyar tamu za a yi addini, yaudara dai. To da suka gane shi, wasu daga ciki sun yaudara, amma sai irin su Imam Husaini kaga ai ba su yaudara ba. So da haka take su Imam Husaini suka gaya masa, a'a, ka je ka canza tsarin salon mulkin ka, ka ci gaba da taimakon al'umma, kuma a ci gaba da tafi da addini yanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bashi da kuma sharuɗan da kuka yi da ɗan uwana Imam Hassan alaihi salatu wassalam, sannan ne za mu yadda ma da harkar mulkin naka shar'antacce ne. So da ya fahimci cewa lalle idan wa'annan kuma ba su yadda ba, to al'umma ba za ta yadda ba, saboda su ne sauran mazan jiya da aka san su da addini. So da ya koma ne sai ya shiryo shirin makircin na abin da kowa ya sani, ya zo shi ya bi a ƙarƙashin ƙasa, ya zo da wasu dakaru a gurguje, ya tara wa'annan manyan mutanen a cikin dare da mazaje gwaraza da takubba da guba a jiki. Cikin dare ya zo ya yi wannan, ya tara su Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar da sauransu, ya nuna musu cewar gobe zan yi taro in naɗa ɗana a nan Madina, in gaya wa mutanen Madina ɗana ne, amma ku gobe ba ku da baki, ba na buƙatar kowa ya yi magana, zan ajiye wa'annan gwarazan a bayan ku kamar masu gadin ku, amma abin da na ba su umarni da kun ce e ko a'a su fille kanku. Cikin dare ya zo yi wannan makircin, zuwan sa na biyu kenan Madina. So lokacin da Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya ga wannan abin nan din, to a lokacin ne sai shirin barin Madina ya zo. To Ali Akbar alaihi salatu wassalam yana tare da Imam Hussein alaihi salatu wassalam, yana ci gaba da goya masa baya da biyayya da kuma karɓar ilmomi da tarbiyoyi har zuwa lokacin da za a bar Madina. Lokacin da za a bar Madina.
Malam, ina ganin kamar zai yi kyau mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora inda muka dakatar da ku. Jama'a masu kallon mu masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah, ku dakace mu, za mu dawo. Jama'a masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda kuke tare mu a tashar Wilaya TV Hausa a cikin shiri na musamman wanda yake tattaunawa akan Ali al-Akbar alaihi salatu wassalam. To da fatan za a gyara zama a kasance tare da mu. A karamakallahu, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, kuna yi mana bayani akan irin gudunmawa da shi wannan bawan Allah ɗin ya bayar a lokacin rayuwar tun daga Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam har zuwa lokacin wato imamancin mahaifinsa, da yanda kuma ya tsaya wato a gefen mahaifinsa ya ba da dukkanin irin gudunmawar da zai iya bayarwa, kamar yadda kuka yi bayani, wato cikin gwarzantaka da kuma shaja'a. To insha Allah zai yi kyau sai mu ɗora inda muka tsaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, kamar yadda aka sani mun kwana dai a gurin da Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam, to yanzu fa ya kai matsayin duk inda gwarzo yake, yanzu ya kai gwarzo, wato yanzu ya zama yana tsaye da kafarsa a kusa da mahaifinsa, saboda an tanade shi ta kowane ɓangare. Abin da ya shafi ilimi ya kai ilimi, abin da ya shafi ƙarfin jiki ya kai, abin da ya shafi tarbiyya, abin da ya shafi mu'amala, komai yanzu an kammala shi. Saboda haka yanzu Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam ya zama shine gwarzon da yake gefen mahaifinsa alaihi salatu wassalam. Wasu suna tambaya me yasa ake kiransa da Akbar ɗin ne? Kamar yadda muka faɗa a baya, shine dai saboda shine babban ɗa. Wato a wajen Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wannan ma ya ƙara tabbatar da cewa saboda Imam Husaini, wata ruwaya tana cewa yana da 'ya'ya Aliyu guda uku, amma dai mafi inganci guda biyu ne. Abdullahi Radi ne wasu suke cewa shi ma Aliyu sunansa, amma a hakikani Aliyun guda biyu ne. Akwai shi Imamun Zainul Abidin alaihi salatu wassalam, shine Aliyu Asgar, sannan kuma sai shi Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam. To wannan dai shine dalilin kiransa da wannan sunana Al-Akbar. Amma laƙabi, alkunya da ake kiransa da shi ma Imam Zainul Abidina, shi kuma wannan wani abu ne daban. Amma bayan Shirin Imam Hussein alaihi salatu wassalam na cewa to yanzu zai bar birnin Madina, da dalilan da suka sa Imam Hussein ya bar birnin Madina, wanda su ma'arufai ne, kowa ya riga ya san su, mun fara faɗa jiya. Wancan zaman mu shine cewar Mu'awiya ya shirya makirci ne na cewar yanzu za a zo ne su Imam Hussein a tilasta musu bai'a ta tilas ga wannan la'ananne Yazidu. Shine sai aka zo aka yi cikin dare ɗin nan, aka tsorata su da takubba da sauransu cewar gobe za a yi mitin, dukkan Madina za a tara ta, amma ku ne 'ya'yan sahabbai, ku ne manyan sahabbai a yanzu, ku ne manyan mutane, saboda haka za mu ajiye ku a gaban tebur, 'yan manyan kujerun gaba, sannan bayan ku za mu ajiye kowanne mutum biyu da takobi, amma takobi a jikinsa. Yanzu dai mun nuna muku su ga sana. An ce sai da ya zo da wasu mutane ma mutum biyu da daddaren, ya sa wa'annan mutanen suka fille kansu a gaban su Imam Hussein da su Abdullahi. Suka ce, ya rantse musu, ya ce kuma gobe a gurin taron idan kuka kuskura wanin ku ya ce eh ko ya ce a'a, to take za a fille kansa, kuma ba abin da za a yi. So abin ko da ya faru kenan, da safe suka tara mutane, aka tara Madina gaba ɗaya, aka zo aka je kujerar Abdullahi bin Abbas, aka ajiye kujerar Abdullahi bin Zubair, duk wayannan manyan manyan sahabban aka ajiye su, sai aka manyan mutane a tsaye a bayan su. Kawai sai ya hau minbari ya gode wa Allah, yake cewa kaza kaza, mutanen Madina masu albarka, irin wannan dai yaudarar da ya saba. Ya yabi mutanen Madina, addini ta nan ya fara, dama ku ne kaza, ta agunku ake koyi, mu can Sham, yayi dai wannan abubuwan. Kawai sai yake cewa to alhamdulillah, kun gansu na wayannan manyan sahaban da suke gabana sun bani shawara, suka ma tilasta min cewa lallai in zo in ɗora ɗana Yazidu saboda ya cancanta ya ci gaba da tafi da kalifanci. Mala cewar su suka bani shawara, su suka ma umarce ni. Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam yana tare da Imam Husaini. A wata ruwayar an ce shi Imam Husaini bai je ba da wannan daren, saboda haka wannan gaba ce ma ta haɗa su, ta ci gaba da haɗa su da cewa lallai a kawo shi ko da rai ko ba rai. Wannan shine dalilin fitarsa. Lokacin da Imam Husaini cikin ilhamar Allah subhanahu wataala ya gane cewa wannan abubuwan su za a yi, sai ya zama shi bai je ba taron. Amma wasu ruwayar sun ce ya je, amma dole shi ma shiru yayi. To koma dai menene dai, ga dai hanyar da Mu'awiya ya bi. Aliyu Akbar yana nan yana kallon waɗannan abubuwan, alhali ya kai abin nan. Lokacin da gari ya waye ɗin nan ya gama faɗar haka, sai ya zama ba wanda ya yi shiru. Sai ya ce kuma Ba wanda ya magana.
ba wanda ya magana.
Yake cewa kuma ku mutanen Madina kuna gani, na san duk abin da waɗannan mutanen su yadda, kuma kun riga kun yarda da shi. So ban sani ba ko da mai magana a cikin ko akwai wanda zai yake da magana ko ya ƙarin bayani ko ya shakka akan abin da na faɗa cewa ba su suka sani in zo in naɗa Yazid ba. Ba wanda ya iya magana, saboda su sun san me zai biyo baya, an riga an tsorata su. So wannan dai ita ce babban tilas ɗin da ya sa Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya zama dole ya bar birnin Madina, tunda yanzu gashi an zo ga kaifiyar da yanzu a ɗora ma mashayi la'ananne fasiki ya zama kuma shine zai ci gaba da jagorancin addini. Kaga an riga an canja addini kenan yanzu, maimakon addinin musulunci, addinin adalci, addinin sama, yanzu ya zo koma addini na fasadi da batsala. To Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam lokacin da za a bar birnin Madina, sai ya zama shine kwamandan da ya zama yana kewaye, wato yana kiyaye mahaifinsa. A lokacin da Abul Fadl al-Abbas alaihi salatu wassalam, shi Imam Hussein ya sa shi ne kula da mata da kaya da yara da sauransu. Amma shi Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam, shi imamin ɗungurin ɗin mai dukan, sai shi ne ke kusa da shi. Saboda haka wannan shine ma abin da ake cewa matasa abin da ya kamata su dinga kula kenan, cewar saboda shi shine addinin, tafiyarsa wato wanzuwarsa ita ce wanzuwar addinin, kamar yadda Allah ta bakin manzo yake cewa wannan duniyar ba za ta taba zama babu hujjar Allah a doron ƙasa. To kenan Imam Husaini shine hujjar Allah. Wane ne mai kiyaye shi? Shine Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam. Tunda aka bar Madina, Aliyu Akbar bai bar taƙi inda Imam Husaini yake ba, bai bar ko da mutum zai zo ya magana da Abi Abdullahi Husaini alaihi salatu wassalam, to dole sai dai ko dai ya gaya wa Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam, ko kuma Aliyu Akbar ya je ya nemi izini su shiga tare da Aliyu Akbar. Wato babu wani abu da ya faru wanda a wannan matsayinsa na wannan matashin, babu abin da ya faru a kan idansa ko a bayan idansa face ya riga ya san komai da ya faru tun daga taki ɗaya na barin Madina har tafiya ta kai su ga dukkan waɗanda suka fara haɗuwa da su akan hanya, irin su Muhammad bin Hanafiya, irin su Abdullahi bin Abbas akan hanya. Duk waɗannan mutanen akan idan Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam suke Baiwa Imam Hussein shawara da kuma irin amsar da yake basu, wato irin yaƙini da sallamawa zuwa ga mahaifa da kuma jagora da imami irin ta Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam ba a sami irin ta ba. Duba da irin waccan siffar da yake da ita wacce Abi Abdullahi yake cewa babu mai kama da manzo a wajen komai, hatta furuci na magana, in ka ji irin furucinsa to kai ka ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ne ya fito Ya fito yake magana ko ya dawo duniya.
Yake magana.
Saboda an yi, za mu gani a lokacin Karbala akwai guraren da Aliyu Akbar da ya hau doki ya fita ya kai wata bara, an ce mutanen juya suka yi a guje, maimakon su tunkaro shi za su yaƙe shi, ai da gudu juya suka yi, saboda tsananin kamar babu bambanci tsakaninsa da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka nan Aliyu Akbar ya ci gaba da bada gudunmawa a wannan addinin wajen kare wannan tawaga ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam cikin hikima da basira. Wato ba dan basira da suke da ita suka gada ba, to da an iya samun kalal tun akan hanya. A lokacin da aka zo birnin Makka mun ji labari menene ya faru. Mutane ne su Mu'awiya a Yazidu a wannan lokacin suka sa mutum 30, wasu sun ce mutum 30,000 aka samar da su lokacin da aka ji ya baro a birnin Madina ya iso Maka, mutum 30 mafi karanci, aka ce kowanne takobinsa jike take da guba mai kisa, cewar duk inda suka ga Abi Abdullahi ko da yana rataye da ɗakin Ka'aba ne, to kawai su hallaka shi. A wannan lokacin abin da su Yazidu suka shirya kenan suka turo. To amma saboda basira da hikima da kuma dacewa da gado irin na su Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam, suna nan ba wai dan adam ba, babu abin da ya isa ya zo kusa da Abi Abdullahi kamar yadda muka faɗa sai tare da sanin su, face wannan abin su ne suka yi izini wannan mutumin ya magana da Abi Abdullahi, ko kuma ma ya faɗa su je su faɗa wa Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Daga nan ne ake cewa matasa addini baya yiwuwa dole sai da matasa. Wato saboda menene addini? Shi jagoran addinin da Allah subhanahu wataala shine wanzuwar addinin. Mun ji dai babu duniyan nan ko addinin na baya tabbata dole sai da khalifa ko da imami. To lokacin da ya zama tafiyar wannan imamin ita ce doron bayan matasa take hawa. So matasa ya kamata a makaranci Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam wace irin gudunmawa ya bayar a cikin wannan addinin tun farkon tasowarsa. Kamar faɗa tun lokacin khalifancin Amirul Muminina alaihi salatu wassalam ya samu shekaru da shi, ya ya kasance mun faɗa a baya. Lokacin Imam Hassan alaihi salatu wassalam wace irin gudunmawa ya ce domin mu koya, saboda lokacin da kake matashi ba abin da za ka yi wanda ya dace da kai sai irin gudunmawar da ta dace da shekarunka. Akwai abin da ko kana so ko baka so idan ka fice wannan shekarun ba za ka iya yi ba. To ka tsaya ka bada gudunmawa irin ta su Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam a cikin wannan addinin da kuma rayuwar al'umma ta yanda za ta zame maka fansa a duniyarka da lahirarka, kuma wannan ya zame maka dalilin tabbata da kai da tsatsanka a wannan addinin. Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam ya ci gaba da zama gwarzo na kare imami da kare wannan addinin da tawagar Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam a cikin birnin Makka har suka yi kwanakinsu. Ya zama ana gab da fara aikin hajji, tilasta sa Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam zai bar birnin Makka ya kama hanyar Karbala saboda wancan mummunan shirin da kuma wani hadafi.
saboda wancan shirin da
Hadafin shine a ce Abi Abdullahi Hussein ya zo a watan Zulhijja, har ma sai da watan ya kama ya yi nisa, al'umma daga doron duniya suna tawowa, daga nisan duniya suna zuwa aikin hajji. Amma yanzu shi meye dalilin da yasa ba zai tsaya ya yi aikin hajji ba idan ma wani gurin zai tafi ya tafi? Mutane suna biyan kuɗaɗe suna tawowa suna kwashe tafiya mai nisa domin aikin hajji, amma Abi Abdullahi da su Aliyu Akbar a lokacin za su bar. To hadafin shine a faɗakar da al'umma cewar wannan aikin hajjin yanzu da kuke ƙoƙarin yi ba sunansa aikin hajji ba, saboda kun tilasta imamin da ya zama ya kamata ya zama shine zai jagoranci aikin hajjin wanda da shine Allah yake karɓar addini, yanzu kuma ga tilasta sa zai bar garin. So da a ce ya wanzu a garin mutane ba za su san dalili ba. Amma yanzu da ya bar garin sai aka gano cewar ɗaya daga ciki shine kuntatawar Banu Umayya, musamman Yazidu da ya tanadi wasu sojoji la'anannu a nan cikin birnin Makka din. So wannan abin ya sa ƙara basira wasu Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam. A nan aka bar birnin Makka aka kama hanyar su Qadisiyya da sauransu zuwa hanyar Karbala.
Ana tafiya, Ali Akbar alaihi salatu wassalam yana nan, shine ke tafi da dukkan abubuwa kamar yadda muka faɗa. Shi Abul Fadl Abbas yana can ɓangaren mata, mun faɗa. Shi kuma nan yana nan duk tawagar da take tare da Imam Hussein alaihi salatu wassalam, musamman kula da shi kansa Imam Hussein alaihi salatu wassalam, to babu wani wanda yake da wannan mas'uliyar da wannan wajibin a kansa, shine Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam. Bayan nan an ci gaba da tafiya, an zo wani zango wanda shi zangon ya kai ga haɗuwa da wasu mutane, wasu sun baro Kufa. Lokacin da aka haɗu ɗin, alaihi salatu wassalam yake tambaya ɗin nan, wanda mashahurin magana ne, yana tambaya su Farazdak cewar menene labarin mutanen Makka, mutanen Kufa. So wannan abubuwan da suka faɗa, an ce lokacin da ran Aliyu Akbar ya ɓaci, Aliyu Akbar ya so Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam ya ba shi dama ya rigaye su, ya je ya taya Muslim bin Aqil saisaita abubuwa a can Kufa. Amma Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya nuna masa cewar, so Aliyu Akbar, ai kai ne kashin bayan tafiyar. Idan yanzu ka tafi ka bar wannan tawagar, to me za a yi kenan? Wato wannan yana ƙara nuna cewar a Aliyu Akbar matsayinsa a wajen Imam Hussein alaihi salatu wassalam da matsayinsa a wannan lokacin a wajen kare wannan addinin ba shi da makwafi, ba shi da misali.
To ya ga malam, ko ba kuma in muka kalli zamanin da ya yi kashi tun daga Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam, ya yi zamani da Imam Hassan alaihi salatu wassalam, yanzu kuma yake rayuwa da mahaifinsa Imam Hussein alaihi salatu wassalam. To kaga za ka ga cewa lallai akwai tajribobi da yawa wanda ya samu na rayuwa bayan tarbiyya da aka masa da yake samu ta cikin gida, ko ba gane ba, koyarwa addini. To kaga za mu ga cewa lallai ya samu tajriba ta gogayya ta rayuwa ta yau da kullum a cikin waɗannan al'amuran da aka wannan jadawalin, ko mu ce wannan al'amarin da ya taho tun daga Imam alaihi salatu wassalam.
Yawwa, to musamman ma kuma da yake mun ji cewar lokacin da ake birnin Madina din, a lokacin da ake zama na sulmu, na zaman lafiya, wannan shekara 10, ai ya zama shine wakilin Imam Hussein a dukkan gurare. To kaga a nan ma ya ƙara samo tajarub na rayuwa, ƙara da abubuwan da ya samu a gida da kuma ilmomi da duk abin da yake da su. To a wannan aikashin da ake dukkan gurare, ya je ma'amala da mutane, wasu abin da zai kai shi wajen su kai musu zai yi, wasu abin da zai je kai ya je wajen su nasiha zai musu, wasu wa'azi zai musu, wasu irshadi, haka dai ya ci gaba. To don haka
wasu warware matsaloli za a je, wasu kuma dai shiryarwa, ga sanan dai ayyuka ne mabambanta.
So saboda haka Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam, Imam Husaini ba zai iya wadatuwa da shi ba har zuwa lokacin da tafiya ta kai aka fara kusantar Karbala. Lokacin da aka fara fuskantar Karbala, har lokacin da Imam Hussein alaihi salatu wassalam yake tambaya din, an ce lokacin da Hurru ne ya tare su. So lokacin ba a isa Karbala ba, lokacin da Hurru ya tare su cewar yanzu babu gaba babu baya, a tunda umarni bai zo masa cewar ko dai su ya nufi Kufa da su ko kuma ya basu su yi wani wajen, a'a, shi kawai dama abin da aka bashi dama ya tsare su ne a lokacin. To an ce a wannan lokacin Aliyu Akbar ma ya fusata, bai ji daɗi ba sosai, ya so a ce a ƙyale shi wannan tawagar, saboda gwarzantakarsa yana ganin cewar wannan tawagar shi kaɗai zai iya gamawa da ita idan Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam ya ba shi dama. Dan me? Saboda aikin matashi shine difa'i da kariya ga addini da mutuncin dangi, musamman ga iyayensa alaihi salatu wassalam. Yaushe Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam yana kallo za a zo mahaifinsa a matsayin imami, a matsayin jagoran addini na gaskiya mai alaƙa da sama, a ce wasu mutane wanda yana ganin yar wata yar tawaga ce da in ya tashi zai iya hallaka su, zai iya gama da su gaba ɗaya, komai ya wuce, su kama hanyar su gaba da inda za su. Amma nan ma Abi Abdullahi Hussein yake ce da shi, a'a, ai mu ba ma farawa.
Wato ba ma fara yaƙi.
Ba ma fara yaƙi. Mu duk inda ka ga Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, to in ma kaga sun yi wani abu, to kariyar kai suka yi. Wato ba sa zuwa su fara kai hujumi, su fara kai hariwa ko maƙiyi ko ma wane ne shi, su ba sa kai masa hari. Don haka nan Ali Akbar alaihi salatu wassalam yana ji yana gani aka ci gaba da kuntatawa a tawagar mahaifinsa ma'asumi, abin da za su iya maganinsa, musamman ya san cewar suna tare da su Abul Fadl Abbas alaihi salatu wassalam, wayannan gwarazan ya san suna tare da su a lokacin, amma ƙiri-ƙiri Ali Akbar alaihi salatu wassalam dole ya haƙuri, ya jira har lokacin da Har ma sun ci gaba da tambayar, yana ji Imam Hussein yana tambayar su Hurru cewar to idan yanzu ba ku yadda na tafi Kufa inda na nufa ba, kuma ba zan koma Madina inda na baro ba, to ku banni na nufi hanyar su Rum da sauran ƙasashen da ba na musulmi ba, inda zan tafi in je in ci gaba da rayuwa ta, in ƙyale ku kuma abin da kuke so a ƙasashen na musulmi. Nan ma suka ce a'a. So wayannan abubuwan sun ci gaba da damun Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam a matsayinsa na mai kiyaye tafiyar wannan addinin da mahaifinsa a matsayinsa na masumi jagora, amma kuma kirikiri yana ji yana gani dole ya koyi tahammuli da juriya da bin shari'a yanda gidan nasu ya taho da ita tun lokacin manzo da Amirul Mu'minin da Imam Hassan alaihi salatu wassalam, da kuma yanda shi Imam Hussein yake tafi da addinin.
Al'amuransa na yau da kullum. Na'am. Kuma wannan yana daga cikin abin da ya kamata a koya, ko in ce mu koya al'umman musulmi daga imamai alaihi salatu wassalam, tare da cewa akwai gwarzantaka, akwai shaja'a, akwai ƙarfi, akwai ƙudura ta yin abu, amma sai su rinjayar da haƙuri, hankalinsu ya zama cewa ya hukunta musu cewa ba amfani da ƙarfi ba ne ake a koda yaushe, saboda hadafi wani lokacin ba akwai hanyoyin cin masa, ma'ana ba ƙarfi ne yake sa wani lokacin a kai ga hadafin da ake so a kai ba, musamman idan na shirya. Yauwa, ma'ana abin da nake son ce shine ba ko da wani lokaci ne mutum ke amfani da ƙarfin da Allah subhanahu wa ta'ala ko ƙudura da ko gwarzantakar da Allah ya masa ba. Wani lokacin dole ne mutum ya yi haƙuri da wasu abubuwan saboda wasu abubuwan su haƙƙaƙa.
Na'am. To haka ne, kuma dama ai shine amfanin biyayya din da kuma alaƙa da sama din, saboda Allah subhanahu wata'ala shi kansa ai siffarsa ce ya abin nan ɗin su manzo sallallahu alaihi wa sallam, irin su ra'ufur rahim da muke ji ko rahmatan lil alamin, yawwa halim.
Halim.
Wannan siffofin dukansu ai nasa ne ya ba su, kuma saboda sun cancanta, saboda haka irin tasa din ta yanda ba dan haƙurin Allah subhanahu wata'ala ba wannan abubuwan da ake a doron ƙasa, a ce Imam Husaini ne a wannan lokacin za a zo a yi mar irin wannan a tarewar, ana izgili, ana istihza'i, ana musu abubuwa. Ai kaga ba dan haƙurin Allah subhanahu wata'ala ba, cewa khalifansa ne a doron ƙasa shi kaɗai, wanda dan shi ya bar doron ƙasar take tafiya daidai, amma kuma aka zo ake mara irin wannan, ai kaga da ya ɗau mataki. To saboda haka su ne kalifofinsa na hakika, shi yasa suka ci gaba da aikata irin wannan siffar ta haƙuri da juriya da sanin ya kamata. Wanda kamar yadda kuka faɗa, ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu koya shine biyayya ga shugaba ko mahaifi lokacin da ya ɗauki ƙarar, ya ɗauki mataki. Wani lokacin ko baka gane ba, idan jagoranka ya ɗauki mataki, ya kamata ka saurara tukunna, aƙalla ka bincika ka gano dalili, in ba za ka iya sallama wa ido rufe ba. So wannan dai mun ga irin tsananin biyayya da kau da kai da haƙuri na su Ali akbar alaihi salatu wassalam. Haka nan aka ci gaba da tafiya har lokacin da aka isa filin Karbala. To fa lokacin da aka isa filin Karbala, a nan ne gwarzantaka ta Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam suka ci gaba da bayyana, saboda yana da wasu siffofi keɓantattu.
Na'am. Na'am, to malam, kamar minti ɗaya ya rage mana da muke da shi, insha Allah sai ya zama kun yi ƙoƙarin ƙarƙarewa a wannan lokacin, insha Allah sai ya zama a wani shirin.
To a gurguje dai, Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam, bayan mun ji yadda ya kasance tun farkon haihuwarsa har zuwa isowa Karbala, to a lokacin ne an zo Karbala, filin Karbala za a fara, an kai ga fara karawa da su makiya. To nan ne Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya ƙara bayyana wane ne Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam, saboda lokacin da mazajen gaba ɗaya sahabbai suka ƙare ne, sai ya zama dama ya daɗe yana cewa a bashi dama ya fita kare mahaifinsa da kare wannan addinin. A ƙarshe dai Imam Hussein dole ya ƙyale shi, amma bayan ya ƙyale shi zai fita, shine wannan mahallin shahid. Imam Hussein ya naɗa masa rawaninsa, ta abin hawan manzo da take wajen Imam Hussein shi ya bashi, takobinsa ya bashi. Da zai fita aka ce yana zub da hawaye, Imam Hussein yana cewa Allah ka shaida cewa ga wannan yaron gulam, kamar yadda ya faɗa, cewa ya fi kowa kama da manzo sallallahu alaihi wa sallam wajen siffa, wajen magana, wajen halayya, wajen dukkan abin da ya kamata a yi koyi da mutum ko a yi kama da shi, shine ya fi. Don ma idan muka buƙaci mu ji Muka tuna manzo, muka so mu ji shauƙin maganganun manzo ko ƙanshin manzo ko wani abin da ya kama da haka, mukan karkata ne mu tafi mu je wajen Aliyul Akbar alaihi salatu wassalam, gaba ɗayan mu ahlul baiti. Saboda haka wannan shine babban matsayi na Aliyul Akbar, bayan rawar da duk da kansa ya taka, ga kuma wasu sifofi da Allah subhanahu wataala ya bashi, Imam Husaini da bakin sa ma'asumi zo yake bayyana. Saboda haka muna baiwa junan mu shawara mu koma mu ƙara karantar wane ne Aliyul Akbar, gudunmuwar matashi a cikin addini da kuma rayuwa da kare dangi da kare addini da kare ƙasa da kare komai. Mu yi bisa doron abubuwan da wannan Aliyu Akbar alaihi salatu wassalam ya ɗora a kai kuma ya kiyaye wajen biyayya ga mahaifinsa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara hasken makaranta, ya ƙara biyayya da soyayya ga manzo da iyalan gidansa alaihi salatu wassalam. Jama'a masu kallon masu girma, kuma yadda aka gani lokacin da kai da ƙarshe mu dakata anan. Muna godiya gare ku, godiya ta musamman kasancewar da kuka yi da mu a cikin shirin har ya zo ƙarshe. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana biyayya da soyayya da ɗamfaruwa da gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna godiya ƙwarai da gaske, ma da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Wilaya TV a dukkanin shirye-shiryenta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.